Bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. A yau za mu gabatar da bayani akan addayyanu daga cikin sunayen Allah Maɗaukaki. Wato za mu ci gaba mujallar na farko shafi na 76 kenan, a ɗaya littafin kuma shafi na 121. Malamin ya ce wal ƙaribu, kuma alƙarib, wato daga cikin sunayen Allah Maɗaukaki akwai alƙaribu, Allah makusanci. Mun yi bayani akan wannan sunan a darasi na 33, ar-raqib da kuma alƙaribu min asma'illahi ta'ala. Ya ce alƙaribu ma'anahu qaribun bi ilmihi min khalqihi, qaribun bi ilmihi min khalqihi, maimakon khuluqihi, wannan kuskure ne, fatha ya kamata, min khalqihi. Wato Allah subhanahu wa ta'ala makusanci ne ga halittunsa, amma kusancin ta iliminsa ba ta zatin shi ba. Qaribun mimman yad'uhu bil ijaba, kuma Allah makusanci ne ga wanda yake kiransa, kusancin wato ta al'ijaba, kusanci ta amsa masa addu'a shi. Ka kaulihi ta'ala, wannan yana kama da cewar Allah Maɗaukaki a suratul Baqara aya ta 186, wa idza sa'alaka ibadi anni, kuma idan bayina sun tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, to lallai ni makusanci ne. Ujibu da'awata da'i, ina amsa kiran mai kira, idza da'ani, idan ya kira ni. Wannan yana suratul Baqara. Ya ci gaba da cewa wa ammal hannanu wad dayyanu, kuma alhannan da kuma addayyan daga cikin sunayen Allah maɗaukaki. Ya ce falhannanu, idan aka ce ma Allah alhannanu, ma'anarta zur rahmati, Allah shine mai rahama, wal atufi, kuma Allah shine mai tausayawa. Me yasa ya fassara alhannan da cewa ma'anarta shine Allah mai tausayi? Shine sai ya ba da shaida, ya ba da hujja da maganar wani mawaƙi daga cikin mawaƙan jahiliya da ake kiransa Tarafatu bin al-Abdi, sha'irun jahili. Wato malamai sukan ba da hujja da waƙa ta zamanin jahiliya saboda tabbatar da ma'anar kalma. Waƙa ba irin wato ta kiɗa ba, waƙe na baki wanda Larabawa suka saba yi. So wannan ana amfani da shi ta sashen addini saboda gano fassarar wata kalma, tunda Allah Maɗaukaki ya tabbatar da Alƙur'ani ya saukar da shi ne a harshen Larabci. To kaga idan aka samu kalma ta Larabci, akwai buƙatar a san yadda Larabawa suke mu'amala da wannan kalma tun kafin ma zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin haka duk malaman sunna sun yarda cewa ana kafa hujja da baitoci na waƙa saboda gano fassaran kalma, in ma ta Alƙur'ani ko ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da ana so a san ma'anar alhannan, shi da sai ya ɗauko maganar ɗaya daga cikin mawaƙa sanannu fitattu shahararru a zamanin jahiliya, wato shi ne Tarafatu bin al'abdi, magana da ya taɓa yi, wanda wannan magana take fassara ma'anar alhannan. Wato wannan magana tana da tarihi mai tsawo, illa dai za mu takaita. Akwai yaƙin da Larabawa suka yi a zamanin jahiliya wanda ake kiransa Harbul Basusi. Harbul Basus yaƙi ne wanda malaman tarihi suke cewa shine mafi munin yaƙi ma wanda Larabawa suka yi a tarihi, abin da aka sani a rubuce babu yaƙi mai muni kamar sa, wanda ya zo cikin littafan tarihi da yawa. Misali Alkamil fi Tarikh na Ibn al-Asir yana juz'i na farko shafi na 473. Wato yaƙi ne da ya auku tsakanin Banu Bakar da Taglib, wasu ƙabilu guda biyu. Iktatalu qitalan shadidan, yaƙin ya tsananta ƙwarai.
Wadamatul harbu bainahuma 40 sana, wanda wannan yaƙin sai da ya ɗauki shekara 40 ana yin sa. Wannan ya auku ne kafin ma Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk da cewa zaka taras da maganganu na malaman tarihi daban-daban. Akwai waɗanda suke ganin yaƙin ya ɗauki shekaru 20 da 'yan kai, amma da dama suna ganin yaƙin ya ɗauki shekara 40. Kuma wannan yaƙin ya zamanto wani lokaci Banu Bakar su yi galaba, wani lokaci Taglib su yi nasara. Haka dai ya yi ta aukuwa tsawon waɗannan shekaru. To har dai aka kai lokacin da wani daga cikin shugabannin Banu Bakar da ake kiransa Alharis bin Ubad, a wannan lokaci Allah ya ba su nasara Banu Bakar, ya yi alkawari ba zai yi sulhu da Banu Taglab ba. To aka yi ta gwabza yaƙi wanda ya kai ga mutuwar rayuka masu yawa. Lokacin da Banu Taglab suka ga kisan da aka yi wa mutanensu ya yi yawa, la yastati'una harbahu, ba za su iya ci gaba da yaƙi da wannan mutumin ba. Hafaru sarban tahtal ardi, sai suka tona loto a ƙarƙashin ƙasa, ramuka, wa adkhalu fihi, wato suka shigar da mutanensu cikin wannan kogon. Sannan suka bar wani akan cewa idan shi Alharisu ya taho, to a karanta masa wannan baiti. Idan an karanta masa wannan baiti, ba mamaki a dalilinsa ba samu sauƙi ga wannan yaƙi da suke. Lokacin da lamma marra alharisu bihi qala ar-rajulu hadha al-bait, sai wannan mutum ya karanta wannan baiti ga shi wannan jagoran mayaka na Banu Bakar. Fa amsaka alharisu an harbihim, daga wannan lokaci da ya ji baitin sai ya daina yaƙin, yaƙin sai ya ƙare. Wastalhat qabilata Bakar wa Taglab, a riwayar nan ake cewa Banu Bakar da Banu Taglab suka yi sulhu bayan shekara 40 ana yaƙi, intahatil harbu ba'da zalika. Wannan baitin shine wanda shi malamin nan ya kawo hujja da shi domin ya tabbatar mana da fassaran Alhannan. Wato baitin shine: Aba Munzirin afnaita fastabqi ba'dana, baban Munzir, afnaita, wato ka karar da mutanenmu gaba ɗaya, wato mazajenmu duk sun ƙare, an yi kisa, kisan yayi muni. Fastabqi ba'dana, ka ƙyale kaɗan daga cikinmu da suka saura mana. Hananaika, muna neman tausayinka. Ba'abu sharri ahwanu min ba'abin, ai sashin sharri ya fi wani sashin sauƙi. Wato ko da a cikin sharri ana samun mai sauƙi. To wannan kalmar da suka faɗa tana dama ce wanda a dalilinta wato sai wannan yaƙin ya ƙare, wanda har aka samu sulhu da ba a sake yaƙi tsakaninsu ba a bayan haka ne. To wannan baiti sai ya zamanto shi malamin na ya ɗauko shi saboda ya fassara mana kalmar wato Alhannan. Idan aka ce ma Allah Alhannan, me ake nufi? Allah mai tausayi. Saboda ga abin da wannan baitin ya nuna: hananaika ba'abu sharri ahwanu min ba'din, wato muna neman tausayinka, ai wani sashin sharri ya fi wani sashi sauƙi, ahwanu. Shine sai ya ce ma'anan hananaika ai tahannan, ka tausaya, warham, ka yi jin kai, a daina yaƙin nan, ka ƙyale mana wasu mutanenmu kar a ƙarasa su. Kaga kenan an samu ma'anan Alhannan. Menene ake nufi da alhannanu ga Allah subhanahu wa ta'ala? Wato shine Allah mai tausayi, wanda wannan ya zo cikin bayanai na malaman da suka yi sharhin hadisai da dama, kamar Muhammad Abdulra'uf Al-Munawi a littafin Faidul Qadir bi sharhil Jami'i Sagir, juz'i na 2, shafi na 488, ya ce idan aka ce ma Allah Alhannanu, ma'anatta arrahimu bi ibadihi min qawlihim fulanun yatahannanu ala fulanin. Idan aka ce ma Allah Alhannan, ana nufin arrahimu bi ibadihi, Allah mai tausayi ga bayinsa, Allah mai jin kai ga bayinsa. Wato an ciro kalmar daga wato maganar Larabawa da suke cewa fulanun ya tahannan ala fulanin, wato wane ya tausaya ma wane. Idan aka ce ma Allah Alhannan, Allah mai tausayi ga bayi. To hakika wannan kalma Alhannan, kasancewar A sa ta a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ta samu hadisai daga manzon Allah. Hadisan sun kai kamar guda shida. Zan karanta waɗannan hadisai. Da farko akwai hadisin Abu Huraira, wanda shine babban hujja da ta sa wasu malamai suke ganin Alhannanu yana cikin sunayen Allah, wanda hadisin da ya ƙirga sunayen Allah 99. Daga cikin hadisin Abu Huraira akwai inda ake cewa alhannanu, almannanu, albadi'u, alwadudu. Wannan hadisin kaga ya kawo alhannanu a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wata riwaya ce. Akwai riwayar da ba za ka ga alhannanu din ba, amma dai hadisin da ya taho da cewa alhannanu yana cikin sunayen Allah, wannan hadisin bai inganta ba. Yana da'iful jami'i sagir, hadisi na 1946. So kaga hujja ta farko dai hadisin bai inganta ba. Sai hadisi na biyu, hadisin Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ba da labarin Annabi Yusha'u bin Nunin. Annabi Yusha'u yana cikin annabawan Banu Isra'il alaihi salatu wassalam. Annabi Yusha'u alaihi salam shine annabin da ya ƙarasa da Banu Isra'ila zuwa ga Kudus. Shi Annabi Musa shi ya tserar da Banu Isra'ila daga Fir'auna, ya tsallaka da su ruwa, amma bai ƙarasa da su ƙasan wato Filistin ba. Sai Annabi Yusha'u. Allah ya karɓi ran Annabi Musa da Annabi Haruna a wannan lokaci. Allah ya yi hukunci ga Banu Isra'il, an yi horo gare su. Allah ya haramta musu shiga wannan ƙasa tsawon shekara 40, wanda labarin yana cikin Alƙur'ani. Saboda lokacin da suka taho za su shiga wannan birni, Annabi Musa alaihi salam ya ce su shiga wannan birni, sai suka ce ba za su shiga ba. Izhab anta wa rabbuka faqatila. Suka ce ma Annabi Musa, ka je kai da Allah ku je ku yaƙi waɗannan mutanen, mu ba za mu iya yaƙan su ba. Wannan kalma ta sa Annabi Musa alaihi salam ya barranta ga Banu Isra'il, kuma Allah Maɗaukaki ya yi horo a kansu, ya haramta musu shiga wannan gari tsawon shekara 40. To Annabi Yushau alaihi salam shine wanda ya shigar da su wannan gari. Lokacin da Annabi Yushau ya taho zai yaƙi mutanen da suke cikin wannan gari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'a rabbahu. Ga addu'ar da Annabi Yusha'u ya yi. Annabi Yusha'u ya ce, Allahumma inni as'aluka bismika zakiyyi tahiril mutahhari al-muqaddasil mahzuni ar-rahimi sadiqi alimil gaibi wash shahada badi'us samawati wal ardi nurihinna wa qayyimihinna zil jalali wal ikram hannan jabbar nur quddus hayyul la yamut. Wannan ita ce addu'ar Annabi Yushau alaihi salam. Wato sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ba da labarin Annabi Yushau ya ce a lokacin yaƙi ya tsananta har ta kai ga la'asar ta yi, rana ta kusa faɗuwa. Annabi Yushau ya sani idan rana ta faɗi ba hali a ci gaba da yaƙi. Da ya yi wannan addu'a sai ya roƙi Allah ya tsare ranan kar ta faɗi sai sun gama wannan yaƙi. Shi ne sai manzon Allah ya ce haza ma da ahu bihi. Wannan ita ce addu'ar Annabi Yusha'u, fa hubisati shamsu, sai Allah ya tsare ranan bata faɗi ba har sai da aka gama wannan yaƙi. To amma kaga wannan addu'a ta zo da sunayen Allah, as'aluka bismika zakiyyi tahiril mutahhari al-muqaddasi al-makhzuni الرحيم الصادق عالم الغيب والشهادة بديع السماوات والأرض ونورهن وقيمهن ذي الجلال والإكرام. Sai aka samu Hannan. Kaga kenan Annabi Yushau ya roki Allah da sunansa Hannan, Jabbarin, Nurin, Quddusin, Hayyin la yamut. To sai Allah madaukake ya amsa masa. To amma hadisin nan, hadisin munin sama ya tsananta, don malamai suna cewa hadisi ne munkar, hadisin munkar ne. In ka dubi Silsilatu Da'ifa, Hadisi na 3307, hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Amma hakika gaskiya ne, Annabi Yusha'u shine wanda ya kai Banu Isra'ila wato ƙasar Filistin. Akwai hadisin Abu Huraira wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya ce ma hubisati shamsu ala basharin qattu, ba a taɓa tsare rana kar ta faɗi ba ga ɗan adam illa ala Yusha'a bin Nunin, sai dai ga Annabi Yusha'u bin Nun shi kaɗai. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci duniya har zuwa yau, ba a taɓa tsara rana ta ƙi faɗuwa lokacin ta yayi ba sai a dalilin wannan annabin Allah. Manzon Allah ya ce layali ya sara ila Baitul Maqdis, a daruruka, wato a kwanakin da ya tafi zuwa Baitul Maqdis, lokacin da ya tafi yaƙar mutanen da suke wannan birni domin shigar da Banu Isra'il. To wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5612. Babu shakka Allah ya tsare rana ta ƙi faɗuwa amma ga mutum ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu hadisai da yawa daban-daban waɗanda suke nuna Allah ya tsare rana ga Annabi Muhammad, Allah ya taɓa tsare rana ga Sayyiduna Ali. Waɗannan hadisai duk ba su inganta ba. Wannan hadisi shine wanda ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma hubisati shamsu ala basharin qattu, ba a taɓa tsare rana a dalilin ɗan adam wannan ranar ta ki ɓuya ba illa ala Yusha, sai dai Annabi Yusha alaihi salam. Wannan hadisi shine wanda ya inganta. Kuma akwai riwaya ta al-Imam al-Bukhari na labarin yanda abin ya auku. Yana babu qaulin nabi uhillat lakumul ganaim. Akwai babi da al-Imam al-Bukhari yayi akan halalcin cin ganima ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan halalcin bayan an gama yaƙi an samu ganima, me halalcin a ci wannan ganima. Wannan ya fara ne daga zamanin manzon Allah shi kadai. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an yi yaƙi haramun ne a taɓa ganima, ba a taɓa ganima. Hadisi na 2956 yana Sahih Bukhari, kuma shi ma hadisin Abu Huraira ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ya ce gaza nabiyyun min al-anbiya, an samu wani annabi daga cikin annabawan Allah. Faqala liqaumihi, kafin a fara yaƙin annabin ya ce wa mutanensa za mu fara yaƙi, amma ku sani la yanbaghi la yatba'uni rajulun malaka bud'a imra'atin wa huwa yuridu an yabniya biha. Mutumin da yayi sabon aure matar bata tare ba, to ba na son shi a cikin sojojina, in ji wannan annabin Allah. Na biyu, wala ahadun bana buyutan walam yarfa suqufaha. Haka mutumin da ya gina gini bai yi jinka ba, shi ma kare shiga cikin sojojina. Na uku, wala rajulun ishtara ganaman aw halifatin wa huwa yantaziru wiladaha. Haka mutumin da ya sayi dabbobi, awakai ko raƙuma masu ciki, saboda haka yana jiran za su haihu, shi ma wannan ba na so ya zama cikin sojojina. Me yasa? Wanda a nan al-Imam Nawawi ya yi sharhi kan hadisin, domin hadisin yana Sahihu Muslim, yana Sahihu Bukhari, yana Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na 12, shafi na 408. Wato hikimar da ta sa shi annabin ya ba da waɗannan dokoki, annal umural muhimma yanbaghi Allah tufawwab illa ila ulil Hazmi. Yana karantar da mu shugaba na ƙwarai idan zai saka aiki, babban aiki, muhimmin aiki, ya kamata ya zaɓi wanda ya cancanta, saboda kar a samu gazawa a tafiyar. Shine abin da Annabi Yusha'u ya yi ƙa'ida. Ku lura da wahalar da aka samu, shekaru da aka ɗauka, Annabi Musa alaihi salam bai iya isar da Banu Isra'ila zuwa ga Falasɗin ba, saboda taurin halin Banu Isra'ila, suna da mugun halaye. Annabi Yusha'u bayan Allah ya yi horo ga Banu Isra'ila tsawon shekara 40 an haramta musu shiga wannan ƙasa, yanzu za a shiga kuma sai an yi yaƙin. Wancan yaƙin da suka ƙi da Annabi Musa, wanda suke ce ma Annabi Musa, ka je kai da Allah ku yaƙi mutanen mu, ba za mu yi ba, inna ha huna qa'iduna, suke cewa mu dai nan za mu zauna. Allah ya hore su, ya haramta musu shiga wannan ƙasa tsawon shekara 40.
To yanzu za a shiga ƙasar, Annabi Yusha'u dole ya zaɓi sojoji na ƙwarai. Saboda haka sai ya yi wannan ƙa'ida, saboda duk wanda zai shiga wannan yaƙi ana son kada a samu wani abu a zuciyarsa face neman aljanna kawai. Saboda haka mutumin da ya sabon aure bata tare ba, idan an je yaƙin tunaninsa yana gida. Mutumin da ya gini bai jinka ba, idan an tafi yaƙin tunaninsa yana wannan ginin. Wanda ya sayi dabbobi masu ciki, fatansa su haihu, kaga dai akwai zuciyarsa ta ta'allaka da wani abu na duniya. Shine ya ce wala tufawwidu ila muta'alliqil qalbi bi ghairiha. Idan za a yi wani abu muhimmi, to ya kamata a dubi wanda hankalinsa zai koma kan aikin. Kada a sa mutumin da zuciyarsa ya raba zuciyarsa tsakanin wani abu da wani abu, a ce za a tafi yaƙi da wannan. Li'anna zalika yud'ifu azmahu wa yufawwitu kamala bazli wus'ihi. Idan aka ce mutum ya yi sabon aure bata tare ba, an tafi yaƙi da shi, hankalinsa yana gida. Kaga kenan ba zai fatar shahada ba, akwai tunanin akwai amarya a gida. To ya raba hankalinsa. Wannan ƙarshen ta a dalilin rauni da aka samu na azamarsa a wannan yaƙi, yaƙin yana iya samun feluwa, ana iya rashin nasara a dalilin wannan mutumi. Saboda haka ya ba da waɗannan dokoki, aka zaɓi sojoji na ƙwarai. Manzon Allah ya ce fagaza, sai ya shiga yaƙi. Fadana min alƙarya salata al'asri, ya kusa shiga alƙaryan daidai lokacin la'asar, au qariban min zalika. Da ya ga rana za ta faɗi, shine sai ya ce faƙala lishamsi. Bayan ya yi addu'a sai ya ɗaga ido ya ce ma rana, innaki ma'amuratun wa ana ma'amurun. Ke rana, umarni aka yi miki kike bin aikinki, ni ma an mun umarni. Kina bin naki umarni, ina bin nawa umarni. Allahumma, ya Allah, ihbisha alaina, ka tsare ranan nan gare mu, kar ta faɗi sai mun gama yaƙi. Fa hubisat hatta fataha Allahu alai. Manzon Allah ya ce Allah sai ya tsare ranan bata faɗi ba sai da aka bashi nasara. Wanda wannan ya gwada maka akwai manyan mutane a tarihi. Allah ka samu koyi da su. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda yake bayani game da yaƙin da Annabi Yusha'u ya yi. Yana cewa qala Yusha'u bin Nun hina qatala al-jabbarin yawm al-jum'a. Wannan yaƙin an yi shi ne ranar Juma'a. Falamma adbarati shamsu, rana ta kusa faɗuwa. Annabi Yusha'u ya san akwai dokar da Allah ya ma banu Isra'ila, da an shiga Asabar ba sauran aiki sai kuma Litinin, sai kuma Lahadi. Khafa an tagiba qabla an yafruga minhum. Ya ji tsoron ranar za ta ɓuya kafin ya gama yaƙi, kuma an haramta musu ayyuka ranar Asabar. Kaga kenan za a dakatar da yaƙi sai Lahadi. Kafin nan kuma waɗancan mutane sun daɗa haɗa ƙarfin su wuri guda. Kaga yaƙi ya zama sabo fil. Wa yadkhulu as-sabtu, yana tsoron zai shiga Asabat, fala yahillu lahu qitaluhum. Idan an shiga Asabat, to fa an shiga kuma haramun. Da zaran an shiga Asabat, to haramun ne yaƙin. Saboda Allah ya riga ya sanya doka ga banu Isra'ila game da Asabat, an hana su ayyuka. Fada Allah, shine sai ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, faradda alaihi shamsa hatta faraga min qitalihi. Allah ya maida masa rana har sai da ya gama yaƙarsu, kafin nan ita wannan rana ta ɓuya. Wato wannan hadisin yana cikin dalilai masu ƙarfi waɗanda suke nuna maka cewa idan rana ta ɓuya, to wannan yinin ya tafi, an shiga washe gari. Yana cikin dalilai masu ƙarfi don hujja ce wanda ta tabbata a Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim. Ya sani idan rana ta ɓuya, to wannan yinin ya tafi. Bisa ga ƙa'ida, kaga yanzu baka cewa muna cikin Alhamis. Muna yaushe? Muna Juma'a. Rana ta riga ta ɓuya, don haka Alhamis ya wuce. Wannan shine daren Juma'a. To yana yaƙi ranar Juma'a, idan ya bari rana ta ɓuya, Juma'a ta tafi. Shi yasa idan aka ce sa'ar ƙarshe na Juma'a kafin rana ta ɓuya ne. Akwai mutanen da ke ganin wai idan rana ta ɓuya suna ganin kamar har yanzu daren Juma'a. La, daren Juma'a ita ce take zuwa kafin yinin Juma'a, ba bayan yinin Juma'a ba. Idan aka samu dare a bayan yinin Juma'a, to wannan daren na Asabar ne. Wannan ita ce ka'ida wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa duk tsawon shekara haka tsarin yake, banda Arfa ita kadai Allah ya dawo da daranta a gabanta ba bayanta ba.
Saboda haka idan aka je aka yi tsayuwan daren Arfa, idan aka yi tsayuwan Arfa rana ta ɓuya, har yanzu daren na Arfa ne. Wannan ita ce kadai a shekara saboda albarkan da Allah ya sanya mu Arfa. Don haka yasa ake cewa tsayuwan Arfa daga rana ta gota, idan rana ta gota a ranar Arfa, ranar 9 ga wata, to idan ma baka samu zuwa Arfa ba sai da daddare ka samu Arfa. Kaga kenan wannan ka'idar ta canza, amma ga Arfa kaɗai wannan hususiya ce gare ta. Wanda hadisin yana hadisin Abdullahi bin Abbas, yana al-Musnadul Imami Ahmad da littafin Ibn Abi Shayba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bayani. Wannan hadisin muttafaqun alai. Fa jama'al ganaim, bayan an gama yaƙi, Annabi Yusha'u sai ya tara ganimomi. Da ya tara ganima, faja'atin nara, faja'at ya'ni annar litakulaha, sai wuta ya zo saboda ya ci, wanda haka yake a zamanin da kafin zuwan manzon Allah. Idan an gama yaƙi sai a tara ganima, sai wuta ta zo sai ta cinye wannan ganima ɗin. Kaga ba wai raba ganima za a yi ba. Falam ta ta'amha, wuta ta zo sai ta ƙi cin ganima. Faƙala, sai Annabi Yusha'u ya ce, inna fikum gululan, cikinku akwai wanda ya yi satar dukiyan ganima, ji Annabi Yusha'u. Falyubayi'ni min kulli qabilatin rajul. Saboda haka kabilun Banu Isra'ila 12 ne, kowace kabila a samu mutum guda da zai zo ya yi min mubaya'a. Idan zai yi min mubaya'a, ta nan za mu gane wannan ɓarawo. Mubaya'a kuwa shine ka miƙa hannu ka sha hannu da shugaba, wannan ita ce mubaya'a. Manzon Allah ya ce falazaqat yadu rajulin biyadihi, sai ga hannun wani ya makale da hannunsa, wanda wannan ya zo da fassara biyu: ya yi ƙoƙarin ya miƙa hannun nasa ya ƙi, ko kuma ya miƙa hannun nasa hannun ya makale ya ƙi saki hannun Annabi Yushau alaihi salam. Faƙala, sai manzon Allah ya ce fikumul gulul, to a ƙabilar ku akwai wanda ya satan wannan ganima, ku je ku nemo. Faja'u, da suka tafi sai gashi sun samo wannan ganima da aka yi satanta, misli ra'asi baqaratin min zahab, an samu zinari babba wanda ya kai kaman girman kan saniya, girman kan saniya, wanda wannan ya nuna maka mutanen da sun samu dukiya fiye da yadda muke da ita a yau. Don yana da wuya ka samu zinari wanda girmansa ya kai kaman kan saniya, abu ne mai wuyan gaske. Fa wada'aha, Annabi Shau da aka kawo wannan zinari sai ya dora akan sauran ganima. Fa ja'atin naru, sai ga wuta ta zo, fa akalata, sai ta cinye. Kaga ya gwada cewa yaƙi ya an gama lafiya lafiya, Allah ya karɓi aiki. Zamanin da kenan. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falam tahillal ganaimu li ahadin, ganima bata taɓa halatta ga wani ba na kafin zuwan mu. Allah bai taɓa halatta ganima ga wani annabi ba kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Annabi ya ce summa ahallallahu lana ganaima, sai Allah ya halatta mana ganimu mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me dalili? Manzon Allah ya ce ra'a ba'afana, Allah ya ga raunin mu, Allah ya ga raunin mu, wa ajzana, da gazawar mu, fa ahalla halana, sai ya halatta mana. Ashe kaga mutanen da sun fi ƙarfin hali. Mu ya ga raunin mu sai aka ce to halal ne ku je ku ci. Wannan wani sauƙi ne daga Allah. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahlilul ganaim li hadhihi al-umma khassa, sunan babin kenan. An halatta ganima ga al'ummar Annabi ita kadai, ba a taba halatta cin ganima ga wata jama'a ba. Shine hadisi na 1747. So kaga mun samu hadisai biyu game da sunan Allah Alhannan, wanda ya zo cikin addu'ar Annabi Yusha'u, kuma mun ce addu'ar bata inganta ba. Hadisi na uku shine hadisin Jabir bin Abdullah, shi ma ya zo da sunan Allah Alhannan, ya zo da bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce ƙala li Jibrilun, ƙala li Jibrilu ya Muhammad. Akwai lokacin da mala'ika Jibrilu ya ce min ya Muhammadu, inna rabbaka la yukhatibuni yawmal qiyama. Mala'ika Jibrilu yake ba mu Annabi labari, ya ce a ranar ƙiyama Allah zai yi magana da ni, zai ce min ya Jibrilu, mali ara fulana ibn fulanin fi sufufin nari.
Zai ce, ya Jibrilu, ya aka yi na ga wane ɗan wane yana cikin sahun ‘yan wuta? Allah zai tambayi mala'ika Jibrilu, ya aka yi na ga wane ɗan wane a cikin sahun ‘yan wuta? Fa aqulu, zan ce, ya rabbi, innahu lam tujad lahu hasana ya'udu alaiha khairuha. Ai abin da yasa wane yake wuta saboda ba a samu wani aiki mai kyau guda ɗaya a cikin ayyukansa ba wanda har zai yi fatan samun alkhairin wannan ya tafi aljanna. Sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, ya Jibrilu, fa inni sami'tuhu yaqulu fi darid dunya, na taɓa jin wannan bawan nawa a duniya yayi wata addu'a yana cewa ya Hannanu ya Mannanu. Ya taɓa yin wannan addu'a. Ya zaka ce ba a taɓa yin alheri ba? Saboda haka Jibril, fa'atihi, ka je wutar ka samu wannan mutumin, fas'alhu ma arada bi qawlihi. Ya taɓa faɗin wannan kalma, ka tambaye shi me yake nufi da ya ce ya Hannanu ya Mannanu. Kala, mala'ika Jibril ya ce fa'atihi, sai in je in samu wannan mutumi a cikin wuta, fa as'aluhu, sai in tambaye shi. Fa yaqulu, sai shi kuma mutumin ya ce, hal min hannanin aw mannanin gairullahi? Zai ce wa mala'ika Jibrilu, akwai wani Hannanu ne ko Mannanu in ba Allah ba da har kake tambaya ta? In ji mutumin, kaga mai zafin rai ne, ta yiwu shi yasa ya shiga wuta. Me yasa kake cewa Hannanu Mannanu? Sai ce to akwai wani Hannanu ko Mannanu in banda Allah? Fa akhadha bi yadihi min sufufi ahli nari, sai mala'ika Jibril ya kama hannunsa daga sahun yan wuta, fa adkhalahu fi sufufi ahli aljanna, sai ya shigo da shi cikin sahun yan aljanna. So kaga nan ma an samu sunan Allah Hannanu Mannanu, wanda ya taho cikin hadisin Jabir bin Abdullah, amma hadisin ba ma da'ifun ba, munkar ne, hadisi ne munkar, yana Silsilatu Da'ifa hadisi na 6262. Abin da yasa nake karantawa, ba mamaki kai karo da hadisin wani lokaci, to ka sani bai inganta ba. Hadisi na huɗu shine hadisin Anas bin Malik, shi ma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, inna abdan fi jahannama, akwai wani mutum a wutar jahannama, la yunadi alfa sanatin, zai ɗauki shekara 1000, Allah ka tsare mu, yana roƙon Allah ya Hannanu ya Mannanu, sai ya shekara 1000 a wuta. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla li Jibril alaihi salam, sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, izhab fa'atini bi abdi haza, je ka zo min da wannan bawa. Shekara 1000 yana kira Hannanu Mannanu, je ka zo min da shi. Fa yantaliqu Jibril, mala'ika Jibril zai tafi wuta. Fa yajidu ahlan nari mukibbina yabkun, zai ga 'yan wuta gaba ɗaya sun kikkife, kamar yadda Allah ya ba da labarinsu, sun kikkife akan fuskokinsu suna kuka. Saboda haka mala'ika Jibrilu ba zai gane mutumin ba. Fa yarji'u ila rabbih, ya zai dawo ga Allah, fa yukhbiruhu, ya ce ma Allah, na tafi wuta, duk na samu a kikkife suke, ban iya gane mutumin ba. Sai Allah ya ce masa, i'tini bihi fa innahu fi makani kaza wa kaza, ka je wuri kaza da kaza zaka same shi, ka zo min da shi. Fa yaji'u bihi, sai a zo da wannan mutumi, fa yuqifu ala rabbih, a tsaye da shi gaban Allah azza wa jalla. Fa yaqulu, sai Allah maɗaukaki ya ce masa, ya abdi, ya kai bawana, kaifa wajadta makanaka wa maqilaka, yaya ka samu mazauninka da wurin hutunka, yaya suke a cikin jahannama? Sai ya ce, ai rabbi sharra makanin, na samu wato mafi sharrin guri, ban taba ganin wuri mafi sharri irin jahannama ba, wa sharra maqilin. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, to ruddu abdi, ku mai da shi. Idan Allah ya ce a mai da shi, sai ya ce, ya rabbi, ya Allah, ma kuntu arju id akhrajtani minha, ai ni ban yi tsammani tunda har ka fitar da ni daga gurin nan an taruddani fiha kuma ka sake mai da ni ba. Sai Allah ya ce, da'u abdi, ku ƙyale shi ya tafi. Kaga shi ya tsira kenan, saboda ya ɗauki shekara 1000 yana kiran ya Hannanu ya Mannanu, sai ya tsira daga jahannama. Amma hadisin maudu'un ne, wato kirkira ne, ba shi da asali gaba ɗaya. Yana cikin Kitabul Mawdu'at na Ibn al-Jawzi, yana mujallar na 3 shafi na 604, yana Silsilatu Da'ifa hadisi na 2249. Shi ma hadisin bai inganta ba.
Hadisi na biyar shi ma hadisin Jabir bin Abdullah har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ya ce, lau du'iya bi haza du'a'i ala shay'in, da za a yi wannan addu'a akan wani abu bainal mashriqi wal maghribi fi sa'atin, a tsakanin gabas da yamma, idan aka samu wata sa'a ta ijaba a ranar Juma'a, mutum ya yi wannan addu'a, lastu jiba li sahibihi, duk wanda ya addu'a nan Allah zai karɓi addu'ansa. Mutum ya ce, la ilaha illa anta ya hannanu ya mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram. Idan mutum ya yi addu'an nan a sa'ar ijaba a ranar Juma'a kenan bayan sallar la'asar zuwa faduwar rana, to Allah zai amshi addu'ar mutum. Manzon Allah ya ce tsakanin gabas da yamma, wato a ko ina kake a duniya, idan ka yi wannan addu'a to Allah zai karɓa. Ita ma addu'ar bata inganta ba. Yana Da'iful Jami'i Sagir hadisi na 4824 da Silsilatu Da'ifa hadisi na 398. Sai hadisi na ƙarshe wanda mun karanta shi a wancan darasi, hadisin Anas bin Malik wanda ya ba da labarin wani sahabi wanda ya yi addu'a a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuntu ma'a rasulillahi jalisan fil halqa. Anas ya ce na kasance tare da manzon Allah a halka, a majalisi, wa rajulun qa'imun yusalli, ga wani mutum yana tsaye yana sallah. Falamma raka'a sajada wa tashahhada, mutumin yayi ruku'i, yayi sujuda, yayi tahiya, da'a sai yayi addu'a. Faqala fi du'aihi, cikin addu'an sai ya ce, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta alhannanul mannanu badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum Allahumma inni as'aluka. Faqala annabi, sai annabi ya ce, atadruna bima da'a, ko kun san addu'ar da mutumin nan yayi kuwa? Qalu, sahabbai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Sai annabi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, laqad da'a bismihi azim, wannan mutumin ya kira Allah da sunansa mai girma, alladhi iza du'iya bihi ajaba, sunan Allah wanda in ka kira shi da wannan sunan Allah yana amsawa, wa idza su'ila bihi a'ata, idan an roki Allah da wannan suna sai Allah ya bayar. Labarin ya inganta kamar yadda muka faɗa darasin da muke magana akan almannan, amma kalmar alhannan ta zamanto shazza, ba ta cikin ainihin riwayoyi da aka samu ingantattu na wannan hadisin. Saboda haka alhannan ta duk inda ka dubi hadisi da ya zo da shi za ka ga hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Wannan dalilin ya sa Al'usaimin a littafin sunayen Allah da ya rubuta, Alƙawa'idul Musla fi sifatillahi wa asma'ihil husna, za ka ga ya sanya almannan yana cikin sunayen Allah ingantattu, amma alhannan duka wata hujjar da aka kawo bata inganta daga manzon Allah ba. Kai tsaye ma babu ita a cikin Alkur'ani. Sannan ta hadisin manzon Allah, duk inda aka samu hadisin zaka ga hadisin yana da rauni, ko kuma hadisin ma akwai malaman da suke ganin ƙarya ce ƙarara wanda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma almannan ya samu hujja ingantacciya ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana cikin Alqawaidul Musla shafi na 42. Mu ci gaba. Malamin ya ce wa amma dayyanu, amma addayyanu fa, kiran Allah subhanahu wa ta'ala addayyan. Menene ma'anar addayyan? Fa ma'anahu, ma'anar sunar Allah addayyanu almujazi, Allah mai yin sakayya shine addayyan. Don haka yuqalu, ana faɗi da larabci, dintun rajula idza jazaituhu adinuhu. Da larabci akan ce dintun rajula, na saka wa mutumin, idza jazaituhu, wato idan ka saka, wato kamar sakamakon abin da ya maka sai kai sai kai ya gare shi. Da larabci suna amfani da kalma ta dintu, adinuhu, Ina mai sakayya. Wato addinu asali kalmar aljaza'u ne. Idan aka ce addinu, ma'anarta sakayya. Wa minhul masalu, ta dalilin haka aka samu karin magana, shine almasal da Larabci. Kama tadinu tudanu, kama tadinu tudanu, kamar yanda kai za a saka maka. Wannan kalmar kaga shi malamin ya ce minhul masalu, bai ce minhul hadisu ba. Saboda haka asali karin magana ce ta Larabci, shi yasa aka kira ta almasal, kama tadinu tudanu. Al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan kalmar a kitabu tafsir al-Qur'an, inda yake fassara suratul Fatiha. Al-Imam al-Bukhari a Sahih al-Bukhari ya kawo shi mu'allakan kafin hadisi na 4204. Al-Imam al-Bukhari ya ce waddinu aljaza'u, kamar yadda malamin na ya fassara. Da Larabci idan aka ce addinu ana nufin sakayya fil khairi wa sharri, sakayya ta alkhairi ko kuma sakayya ta sharri, da Larabci ana kiransa addinu. Kama tadinu tudanu. Al-Imam Bukhari sai ya kawo haka, ya kawo shi a saman babi. Sai ya ce al-Imam Mujahid tabi'i ya ce biddini bil hisabi. Idan aka kawo kalmar addinu ana nufin alhisab, madinun muhasabin. Idan aka ce madinu, wanda ya taho cikin Alkur'ani, wato kalma ta addinu ma'ananta hisabi. Don haka idan aka ce maliki yawmiddini, Allah mai mulki a ranar hisabi, kaga kenan idan aka ce ma Allah addayyan, Allah mai yin hisabi. Don haka asali wannan kalmar kama tadinu tudanu misali ne, karin magana ce wanda Larabawa suke yi, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Qutayba: wa fil masali kama tadinu tudanu, ai kama tujazi tujaza, yanda ka saka haka za a saka maka, shine kama tadinu tudanu, ai tujaza bi fi'lika wa bi hasabi ma amilta, gwargwadon abin da ka aikata shine za a masa kaya akai. Wakila ana cewa kama taf'alu yuf'alu bika, kamar yanda kai haka za a yi maka. Dintuhu bima sana'a, ya'ani jazaituhu da Larabci, wanda ya zo cikin Lisanul Arab, fassarar kalma ta addinu a mujallar na 13 shafin 163. To wannan ka'ida ce, ko da dai akwai hadisi, amma hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Akwai hadisi, ba shakka za ka ga hadisin kama tadinu tudanu, amma hadisin bai inganta ba. Yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5712. Amma ka'ida ce mutarida fi jami'il ahwal, ya dace da an asalin tsarin Alkur'ani da kuma hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk wani babi zaka ga ana aiki da wannan kalma kama tadinu tudan, wanda yana cikin Ibn Taymiyya, yana cikin malaman da suka yi magana mai yawa a kanta a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 10 shafi na 15. Li'annal jaza'a min jinsil amali. Idan aka ce kama tadinu tudanu, kama tadinu tudanu, kamar yanda kai za a saka maka, kama tujazi tujaza, yanda kai saka haka za a saka maka, wanda ya dace da aljaza'u min jinsil amal. Allah yana saka wa mutum ne daidai aikinsa. Wa kullama ahsanu bi a'malihim ahsana ilaihim bi rahmatihi, wanda ya nuna in kayi mai kyau a duniya to za ka riƙa ganin mai kyau a rayuwarka. Wa amma man lam yakun min ahli al-ihsan, mutumin da bai yi mai kyau ba to ya jira ganin mara kyau a rayuwarsa kafin a je lahira. Wato wannan ka'ida ce, idan mutum ya ce mugunta ya sa a gaba to ka ƙyale shi, yana wa kansa ne. Shine ma'anar kamata dinu tudanu. Duk wanda ya sa mugunta a rayuwarsa, duniyar ba za ta mai daɗi ba, don sakamakon aikin zai dawo kan shi kafin ma ya mutu, sannan a mai da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma shine mai hisabi na ƙarshe. Fa innahu lamma ba'uda anil ihsani ba'udat anhu rahma. Duk wanda ya nisanci kyautatawa to rahamar Allah tana nisa gare shi. Bu'udun bi bu'udin wa qurbun bi qurbin. Gwargwadon nisantar ka ga rahamar Allah, gwargwadon nisantar ka ga kyautatawa, gwargwadon nisantar rahamar Allah gare ka. Gwargwadon kusantar ka ga kyautatawa, gwargwadon kusantar rahamar Allah gare ka. Shine arrahimuna yarhamuhumur rahmanu.
Kaga duk wanda ya zama mai jin kai ne, to yana samun jin kan Allah daga nan duniya kafin a je lahira. Faman taqarraba ilaihi bil ihsani, wanda ya kyautata ta kusantar Allah, taqarraba Allahu ilaihi bi rahmatihi, Allah yana kusantar da rahamar shi gare shi. Wa man taba'ada anil ihsani, duk wanda ya nisanci kyautatawa, taba'ada Allahu anhu bi rahmatihi, Allah yana nisantarsa da rahamar shi. So rayuwar gaba ɗaya Allah ya sanya hisabi ga ɗan adam a hannun shi, wanda shi yasa idan an je lahira sai a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ga littafi karanta, kai kanka za ka yi ma kanka hisabi, saboda shi Allah bai zalunta kowa. Idan ba ka yi mai kyau ba, kar ma ka yi tsammani mai kyau a lahira. So gwargwadon yanda mutum ya aikata shine za a saka mar. Wato sai ya zama ka'ida ce ta shari'ar Allah. Amma game da hadisi, babu hadisin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan kalmar kamata dinu tudan. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim kuma a littafin Bada'i'ul Fawaid, yana mujallar na 3 shafi na 528. Akwai ma hadisin Abu Qilaba wanda ya ruwaito hadisin Abu Darda'i. Abu Darda'i sahabi ne. Abu Darda'i sahabi ne. Wannan ya inganta. An samu maganar daga Abu Darda'i. Abu Darda'i ya ce, albirru la yubla wal ithmu la yunsa wad dayyanu la yanamu, fakun kama shi'ita kama tadinu tudanu. Abu Darda'i sahabin manzon Allah ya ce, albirru la yubla, aikin kirki ba a watsi da shi. Bi ma'ana duk abin da kai mai kyau Allah bai watsar da shi, sai ka ci ribarsa daga nan duniya har zuwa lahira. In dai kai mai kyau Allah ba zai watsi da shi ba. Abu Darda ya ce wal ithmu la yunsa, in kai laifi ba a mantawa da shi. Kar ka ɗauka idan ka aikata laifi ai za a manta. La, in kai mai kyau ba za a watsar da shi ba, in ka yi laifi ba za a manta ba. Sai ya ce wa dayyanu la yanamu, shi kuma mai hisabin baya bacci. Waye mai hisabin? Shine Allah. Mai hisabin baya bacci. Sai Abu Darda ya ce fa kun kama shi ita, don haka ka je ka zan duk abin da ka ga dama, abin da ka ga za ka yi a duniya je ka yi, ko ka yi mai kyau ko ka yi mara kyau. Sai ya ce kama ta dinu tudanu, yanda kai haka za a yi maka. Al-imam al-Munawi ya sharhi kan bayanin Abu Darda'i ɗin nan a littafin Faidul Qadir, yana mujallar na 3 shafi na 218. Wato la budda an yujaza alaihi, babu makawa dole sai an yi wa mutum hisabi, wanda shine abin da Allah ya faɗa, la yadillu rabbi wa la yansa. Allah subhanahu wa ta'ala baya watsi da aiki kuma baya manta laifi, baya watsi da alkhairi. Idan ka yi alkhairi Allah ba zai watsi da shi ba. Shine ma'anar la yubla, wato da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yadillu, aikin ƙwarai baya bacewa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wala yansa, kuma Allah baya manta aiki wanda ka yi na laifi. Wannan ya zo cikin kitabu zuhudi na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kusan duk littafan kitabu zuhudi, akwai littafai da malamai suka rubuta da yawa, suna da yawa. Kutubu zuhudi suna da yawa, kuma kowannen su yana da muhimmanci. Wato kitabu zuhudi littafi ne wanda yake tsoratar da kai game da rayuwa ta duniya, cewa ka yi hattara, ka yi taka tsantsan da rayuwarka. Saboda haka kitabu zuhudi yana da muhimmanci a rayuwar musulmi. Za ka samu manyan malamai a zamanin da kusan kowa ya rubuta kitabu zuhudi. Akwai kitabu zuhudi na al-Imam Ahmad bin Hanbal, akwai kitabu zuhudi na Ibn Abi Hatim. Kutubu zuhudi suna nan da dama. Littafin kuma za ka samu littafai ne ɗaɗɗaya, wasu ma ƙanana ne. To wannan yana cikin kitabu zuhudi na al-Imam Ahmad bin Hanbal, hadisin 765. Yana kitabu zuhudi al-Kabir na al-Imam al-Baihaqi, hadisin 710. Illa dai lam yasih marfu'an ila nabi. Shi wannan hadisi ba a same shi kai tsaye daga cikin maganganun manzon Allah ba. Sannan a kitabu zuhudi na Ibn Abi Hatim, hadisi na 76, ya kawo bayanin Malik bin Dinar, Allah ya masa rahama. Malik bin Dinar ya ce, maktubun fit taurati, a littafin attaura an rubuta, kama tadinu tudanu wa kama tazra'u tuhsadu.
Wa kama tazra'u tahsudu, yanda kai haka za a yi maka, kuma kamar yanda ka noma haka za ka girbe. Ai bai yiwuwa baka noma abu baka je yin girbi ko kuma abin da ka noma, gwargwadon yanda ka kula da gonar, gwargwadon amfanin da za ka samu. Wannan yana cikin Attaura, yana Iktida'ul Ilmi Al'amal na al-Imam Khatib al-Baghdadi, hadisi na 164. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
ما شاء الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
استنى ربي يا أرحم الراحمين. أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
ضربة
حي على الفلاح.
فرج هرب
الله أكبر،
قذفت من أيس منتشر وهم شرعان من غلب
الله أكبر.
شرعان
لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, ya yi bayanin fassara ɗaya na kalmar Addayyan, sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Domin sunan Allah Addayyan yana da fassara kashi biyu. Ya kawo fassara guda: idan aka ce ma Allah Addayyan, ana nufin Allah mai yin hisabi. Mu ci gaba, sai ya kawo fassara ta biyu, ya ce waddayanu aiban, kuma idan aka ce ma Allah Addayyanu har yanzu, fassara ta biyu, alhakim. Ma'anar Addayyan wato Allah mai yin hukunci, bi ma'ana shugaba. Hakimi shine shugaba. Idan aka kira Allah Addayyan, yana ɗaukar ma'anar Allah shugaba. Me hujjarsa? Sai kawo hujja da wani labari na Al'a'asha Almazini. Al'a'asha Almazini shine ce ƙala A'asha Mazin. A'asha Mazin an ce ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da yawa za ka ga sunansa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙala li Rasulillah, ya taɓa ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sayyidan nasi, ya shugaban mutane, wa dayyan al'arab, kuma shugaban Larabawa, wato hakimi ga Larabawa gaba ɗaya. Shi wannan Al'a'sha Almazin yana cikin mawaƙa. To amma malaman hadisi suna cewa a ƙabilar A kabilar babu mai suna al'a'asha, asalin sunansa al'a'asha al-Harmazi, wanda sunansa na asali shine Abdullahi bin al'awar. Wato dalilin wannan kalma da ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai hadisi a kai. Hadisin yana bayani, Nadla bin Tarif ya ba da labari, anna rajulan minhum yuqalu lahu al'a'asha, akwai mutumin da ake kiransa al'a'asha, sunansa Abdullahi bin al'awar. Kanat indahu imra'atun yuqalu laha Mu'azatu, yana da mata sunanta Mu'azatu. Shi wannan al'a'asha din kharaja fi Rajabin, ya fita a watan Rajab, yamiru ahlahu min Hajar, ya tafi gabacin wato Shibhul Jazira don ya nemi abinci ya kawo gida. Kafin ya dawo, fa harabat imra'atuhu ba'dahu, matarsa sai ta bar gida ta gudu. Nashizan alaihi, ta masa tawaye. Fa'azat bi rajulin minhum, ta je wajen wani mutum daga cikin dangin wannan kabila, ana kiransa Mutarrif bin Buhsul. Faja'alaha khalfa dhahrihi, saboda haka sai wannan mutumin ya riƙe ta, matar A'asha. Falamma qadima lam yajidha fi baitihi, lokacin da ya dawo bayan ya tafi ya samu abinci, da ya dawo gida bai samu matar shi ba. To sai aka bashi labari annaha wato nashazat wa innaha azat bi Mutarrifin, ai ita wannan matar ta yi tawaye gare shi, saboda haka ta tafi wajen wannan mutumi. Don haka sai ya tashi sai ya zo ya samu wannan mutumin, ya nemi ya dawo masa da matar shi, ya ce i matarsa tana wurin shi amma ba zai dawo da ita ba. Ya ce ba zai dawo da ita ba. To wannan abu sai ya sa shi kuma a lokacin da ya same shi, yabna ammi indaka imra'ati Mu'aza fadfa ilaiha fadfa'aha li, matana tana wurinka an gaya min, saboda haka ka bani matana. Sai ya ce laisa indi, matanka ba ta gurina, walau kanat indi lam adfa'ha ilaika, in ma tana wurina ba zan baka ba. Wa kana Mutarrifu a'azza minhu, Mutarrif wanda ya riƙe matar tashi ya fi shi ƙarfi. Kasan kuma zamanin jahiliya mai ƙarfi shi ke da daman abin da ya so. Ga matar mutum tana wajen wani amma ba zai iya kwato ta ba saboda ya fi shi ƙarfi. Fakaraja, to sai ya ce ai akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakaraja hatta ata annabi, sai ya fita sai ya zo sai da ya samu Annabi. Suna da nisa daga Madina, amma sai da ya zo Madina ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ke mawaƙi ne, da waƙa ya gabatar da kukansa ga manzon Allah. Ya sayyidan nasi wa dayyan al-arab, ilaika ashku zirbatan min adh-dhirab kazi'batil alsa'i fi dhilli sarab, kharajtu abghi at-ta'ama fi Rajab فخلفتني بنزاع وهرب، أخلفت الأهد ولطت بالذنب، وقذفتني بين عيس ومؤتشب، وهن شر غالب لمن غلب. Wato kaga a baitoci ya kawo damuwarsa ga manzon Allah, ya gaya mar damuwarsa, ya sayyidan nasi, kaji yadda ya kira manzon Allah, ya shugaban mutane, wa dayyanal arab, ya hakimi ga Larabawa, wato mai yin hukunci ga Larabawa gaba ɗaya. Idan ma an rasa wanda zai yi doka to kai kana iya yi. Kaga ya kira manzon Allah dayyanul arab. Don haka shi malamin nan yake kafa hujja da wannan labari na al'asha Al-Mazini akan cewa Larabawa idan sun ce dayyan yana ɗaukan ma'anar alhakim. Kaga ya nemi a dawamar da matar shi, abu ya gagara, amma ya taho gurin wanda ke ganin duk Larabawa ba mai ikon ya yi hukunci kamar manzon Allah. Saboda haka ya kawo kukansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, mace ce mai butulci, na fita a watan Rajab saboda neman abincin da zan kawo mata, kafin in dawo ta yi min tawaye, ta bar gida ta koma wajen wani, na tafi ya dawo min da matana. Ya nuna cewa ƙarfi ne. Shine sai ke cewa hunna sharru galibin liman galab, wato kamar zamani ne wanda mai ƙarfi shi ke da nasara. Yana gama faɗa sai Annabi yana maimaita wannan kalma, wa hunna sharru galibin liman galab. Wato sai Annabi ya faɗi irin abin da ya faɗa. Fashaka ilaihi imra'atahu wa ma sana'at bihi, ya kawo kukansa ga Annabi da irin abin da matarsa ta mar.
Wa innaha inda rajulin minhum, ga matarsa tana wajen wani mutum a kabilar su din, sunansa Mutarrifu bin Buhsul. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wasiƙa, fa kataba lahu ilaihi annabi ila Mutarrif, ya ce ga wasiƙa ka kai ma wannan mutumin da matarka take wurinsa. Imra'atu haza Mu'azatu fadfa'aha ilaihi, matar wannan an ce tana wurinka, ka maida mar matar shi. Fa atahu kitabun nabi, sai ga wasiƙar Annabi ta zo gare shi. Fa quri'a alaihi, aka karanta mar wasiƙa, domin Larabawa a wancan lokaci mutum ɗaɗɗaya ne ke iya karatu da rubutu, shi yasa aka kira su al'ummiyuna. Da aka karanta mar wasiƙar manzon Allah, faƙala laha, sai ya ce wa wannan mata, ya Mu'azatu, haza kitabun nabiyyi fiki, to fa ga wasiƙar Annabi zuwa gare ki, fa ana dafi'uki ilaihi, ni ko zan miƙa ki ga mijinki. Kaga mai hukunci wanda ya kowa yanzu zai kwato matar mutumin gare shi. Faƙala, sai ta ce, khuzli alaihi al'ahda wal misaqa, ka karɓa min alƙawari wa zimmatin nabi, na samu amana ta Annabi, Allah yu'aqibani bima sana'tu, ba zai mun horo saboda abin da na aikata ba. Fa akhadha laha zalika alai, ya ɗauki alƙawari, wa dafa'aha Mutarrifun ilai, saboda haka sai Mutarrif ya miƙa masa matar shi. Wanda wannan ya zo a hadisin Abdullah bin Ahmad bin al-Imam Ahmad, yana al-Mujam al-Kabir na al-Imam Tabarani, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, hadisi na 6885, har ma yana cikin asbabun nuzul na aya ta 24 ta suratul Nisa'i, wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Amma labarin shi ma yana da rauni, yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5712. Ala kulli halin, addayyan yana buƙatan abubuwa guda biyu. Idan aka ce ma Allah addayyan, na ɗaya, ta sashin ma'anar addayyan mun samu fassara kashi biyu kuma gaskiya ne. Inda in ka dubi bayanin salaf, me ake nufi da addayyanu ga Allah, to za ka samu fassaran kenan kamar yadda malamin nan ya kawo. Na ɗaya, Ibn al-Asir a kitabun Nihayati fi Garib hadis a juz'i na 2 shafin 148, shi ma ya fassara haka, ya ce fi asma'illahi ta'ala addayyan, a cikin sunayen Allah Maɗaukaki akwai addayyan. Na farko, ma'anarta huwal qahharu, da addayyanu da alƙaharu ma'anarsu guda, wato Allah wanda ya fi kowa ƙarfi, me sa a yi abu don dole. Ai kaga shi yasa ya ce ma Annabi dayyanul arab, Annabi ya sa kuma an yi dole. To shi Allah subhanahu wa ta'ala idan aka ce mar addayyan, da shi da alƙaharu ma'anarsu guda ne. Wakila huwa al-hakim wal qadi, sannan ana cewa alƙali ma ana kiran shi addayyan, shugaba ana kiransa addayyan. Ibn al-Asir ya ce fa'alun ne daga kalmar danan nasa, bi ma'ana qaharahum ala ta'a. Idan aka ce danan nasa, wato ya tilasta mutane sun yi biyayya. Dintuhum fadanu, ma'anarta qahartuhum fa'ata'u. Da Larabci idan aka ce addayyan yana ɗaukan ma'anar alƙahar, wanda shine fassarar da Ibn al-Asir ya kawo. Hakanan al-Imam al-Khattabi a littafin Sha'anud Du'a shafin 106 ya ce addayyan huwal mujazi, wanda shi al-Imam Ismail da muke karanta littafinsa, fassaran al-Imam al-Khattabi akasari yake sawa game da sunayen Allah a cikin littafin da muke karatu ɗin nan. Addayyan huwal mujazi, addayyan mai sakayya. Saboda haka akan ce dintur rajula idza jazaituhu adinuhu, wad-dayyanu aidan al-hakim. Kaga an samu fassara biyu. Idan aka ce ma Allah addayyan, Allah mai yin hisabi, sannan ana ce ma Allah addayyan, wato Allah mai shugabantar jama'a. Dayyanu, kamar akan ce da Larabci dayyanu ardikum, bi ma'ana alhakimu biha. Akan kira shugaban gari da suna dayyanu da Larabci. Saboda haka kalmar addayyan ko dai ta zama ma'anarta Allah mai yin hisabi, ko kuma ta zama ma'anarta Allah mai shugabanci, kuma kowanne ya dace da Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan al-Imam al-Baihaqi ya kawo a littafin al-Asma' was Sifat, mujallar na farko, shafi na 195, Ya ce minha, wato daga cikin sunayen Allah da suka inganta akwai addayyanu. Al-imam al-Halimi ya ce ukhidha min maliki yawmiddin, an ciro wannan sunan ne daga maliki yawmiddin, Allah mai mulki a ranar hisabi, Allah mai mallakar ranar hisabi. Wa huwa al-hasib wal mujazi. Idan aka ce ma Allah addayyan, wato Allah mai yin hisabi, Allah mai yin sakayya, wala yudayyi'u amalan, Allah shine wanda baya watsi da aikin mutum, duk aikin da kai ba za a lalata shi ba. Walakinahu yajzi bil khairi khaira wa bi sharri sharra. Duk abin da ka aikata akwai sakayya akai, idan alkhairi ne ka samu alkhairi, idan sharri ne mutum ya samu sharri. Wanda wannan fassarar ta al-Imam al-Halimi ta zo cikin Fathul Bari, mujallal na 13, shafi na 458. Sannan Ibn Manda shi ma ya kawo wannan sunan a Kitabut Tauhid wa Ma'rifati Asma'illahi Azza wa Jalla wa Sifatihi, yana mujallar na 2, shafi na 118. Wato manyan malamai daga salaf sun tabbatar da addayyanu a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda misalinsu shine Ibn al-Asir, al-Imam al-Khattabi, al-Imam al-Halimi, Ibn Manda, gashi al-Imam al-Asbahani, wannan duk sun tabbatar da haka. Ya ba da misali, ya ce wa min asma'illahi azza wa jalla ad-dayyan, sai ya kawo labarin Sayyidina Umar bin al-Khattabi. Sayyidina Umar ya ce wailul lidayyanil ardi min dayyanis sama'i. In ji Sayyidina Umar, kaico ga shugaban wato ƙasa idan ya haɗu da shugaba na sama, shugaba na ƙasa in ya haɗu da shugaba na sama, to kai gare shi, zai gane kuransa. Sayyidina Umar ya faɗi wannan, wanda yana cikin Kitabu Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Wailun lidayyan, wailun lidayyani man fil ardi min dayyani man fis sama'i yawma yalqawnahu, inji Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce kai ga shugaban waɗanda ke ƙasa idan ya gamu da shugaba na sama a ranar haɗuwa da Allah, illa man ammal adla, sai fa shugaban da ya shugabanci na adalci, wa qada bil haqqi, yayi hukunci da gaskiya, walam yaksir ala hawan, bai takaita ga bin son zuciya ba, wala ala qarabatin, bai bi kusan, bai fifita danginsa ba, wala ala ragabin wala ala rahabin, bai yi shugabanci saboda kwaɗayi ba, kuma bai yi shugabanci ya ji tsoron wani ba. Waje ala kitaballahi mir'atan baina yadayhi, shugaban da ya sanya littafin Allah shine madubin da ke gabansa. Sai na Umar ya ce to shi kadai ya tsira. Kuma wannan magana ta sai na Umar ta inganta, tana Sahihu Muktasaril Uluwi, yana shafin 103. Babu shakka wannan ya tabbata, duk shugaban da bai yi haka ba, sai na Umar ya ce to kai gare shi ranar hazuwansa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda a cikin Siyaru a Alamin Nubala, al-Imamu Zahabi ya kawo labarin Umar bin Abdulaziz, wanda jikan Sayyiduna Umar bin Khattabi ne. Umar bin Abdulaziz, kasan ana ba da misali da shi ta wajen shugabanni na adalci, waɗanda suka yi mulki na gaskiya, waɗanda shugabancinsu ya yi kama da na Khulafa'ur Rashidin. Umar bin Abdulaziz an haife shi bayan rasuwar manzon Allah da shekara 50. Kaga yana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin jikokin Sayyidina Umar. Shine shugaban da bayan Khulafa'ur Rashidun babu wani shugaba da ake ba da misali da shi ta wajen adalci kamar wannan mutumi, kuma tabi'i ne, Allah maɗaukake masa rahama. Wato Ata'u bin Abi Rabah, Ata'u bin Abi Rabah shi ma tabi'i ne. Yace matar Umar bin Abdul Aziz sunanta Fatima, ta taɓa ba shi labari, ta gaya masa annaha dakhalat alai fa idha huwa fi musallahu yaduhu ala khaddihi. Tace ta taɓa shigowa wajen mijinta, sai ta taras da shi yayi tagumi, sa'ilatun dumu'uhu, hawaye na ta zubowa daga idanunsa. Sai ta ce masa, ya amiran muminin, ali shay'in hadasa, wani abu ne ya auku har ya sa ka kuka? Tana tambayan shi. Mijinta ko a lokacin duk duniya babu mai ƙarfi kamar sa, Umar bin Abdulaziz, Allah ya masa rahama. Me ya faru? Sai ya ce mata, ya Fatima, sunan matar kenan, inni taqallattu amra ummati Muhammadin, Na fa karɓi shugabancin al'ummar Annabi Muhammad. Fatafakkartu, sai nake tunani, fil faqiril ja'i'i, a yanzu haka akwai talaka wanda yunwa ta dame shi bai samu abinci ba. Wal maridi da'i'i, a yanzu haka akwai mara lafiya wanda ya rasa yadda zai samu kuɗin da zai sai magani, babu hanya da zai jinya. Wal ari al majhud, a yanzu haka akwai mutumin da azzalumai sun ci ƙarfinsa, ya rasa yadda zai. Wal mazlumul maqhur, wanda wato an cuce shi, an tankwasa shi yadda ba shi da yadda zai yi, kuma ƙarƙashin shugabanci na. Wal garibil ma'sur, sannan akwai baƙo wanda 'yan gari sun cutar da shi. Wal kabir, akwai wanda ya girma, wato tsufa ta kama shi, ba shi da mai taimaka masa. Wazil iyali, akwai mutumin da yake da iyalai bai iya ciyar da su ba. Fi aqtaril ardi, kuma duk duniya an ce ni ne shugaba. Shine sai ya ce mata fa'alimtu, na sani, anna rabbi sayas'aluni anhum, Allah sai ya mun tambaya a kansu. Ashe kaga kenan idan kana shugaba, talakan da ya kwana da yunwa, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wanda ya kasa samun kuɗin da zai sai magani, sai an ma tambaya. Azzalumi ya cuci wani, ka samu labari baka taimaka mishi ba, hakkinka ne. Sai ya ce na tabbata Allah zai min tambaya, wa anna khasmahum dunahum Muhammadun. Abinda zai faru a ranar hisabi, su waɗannan talakawa da na ƙi taimaka ma, lauyansu shine Annabi Muhammad a ranar tashin kiyama. Ni kuma ni ne wanda za a yi shari'a da ni. Wato shari'ar ba da talakawa zai yi ba a ranar kiyama, zai yi shari'a ne da Annabi Muhammad shi kansa, saboda ya jagoranci al'ummar Annabi kuma ya bari an cuce su. Fakashitu, shine ya ce to tsoro sai ya kama ni, Allah tasbuta li hujjatun inda khusumatihi. Idan har aka tsaya zan yi jayayya da Annabi a kiyama, ba zan samu hujja ba. Farahimtu nafsi, shine nake tausayin kaina kafin in tashi a lahira. Fa bakitu, shi yasa kika ga na fashe da kuka. Waga fa Umar bin Abdul Aziz kenan game da shugabanci. Shi yasa kakansa Umar bin Al-Khattab yake cewa wailul lidayyani man fil ardi min dayyani man fis samai. Duk wanda ya shugabanci mutane, kai cogare shi ranar haduwansa, yau mai alƙaunahu, ranar da mutum zai haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu game da wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala ad-dayyan, mun ji cewa alhannanu bai inganta ga Allah ba, imma ta sashin Alƙur'ani ko ta sashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma addayyanu ya inganta daga manzon Allah. Babu shi a cikin Alƙur'ani, babu shakka, kai tsaye babu inda aka ce addayyanu yana cikin sunayen Allah. Amma an samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kai, hadisin Jabir bin Abdullah. Hadisin Jabir, Jabir ya ba da labari, Allah ya ƙara masa yarda, balagani hadithun an rajulin sami'ahu min rasulillah. Jabir yana garin Madina, sai labari ya iso masa, ai akwai wani sahabi wanda yake da wani hadisi wanda shi Jabir bai san shi ba. Jabir ya ce da na ji labarin akwai wani hadisi da ban sani ba, fashtaraitu ba'iran, sai na sai raƙumi. Ya sai raƙumi, kamar a yanzu ne ka ce mutum ya sai babban mota wanda ba kamanta, domin a zamanin su raƙumi shine abin hawa na ƙarshe. Ya sai raƙumi, sun mashadattu alaihi rahli, na tara guziri na haukan raƙumin nan, ya ɗora mar wato abin hawa, fasirtu ilaihi shaharan, na dinga tafiya sai da ne wata ɗaya. Tafiyar wata ɗaya, ka lura an sai raƙumi, an yi tafiyar wata ɗaya saboda neman hadisi ɗaya na manzon Allah. To ina za mu yi wannan a yanzu? A garin kuma ana karanta hadisi mutum bai iya zuwa ya ji ba. Hatta qadimtu alaihi Sham, ya ce sai da na isa Siriya tun daga Madina. Jabir. Fa'iza Abdullah bin Unaisin al-Juhani, ina zuwa Sham sai na taras da Abdullah bin Unais al-Juhani. Abdullah bin Unais al-Juhani yana cikin Ahlus Suffa a zamanin manzon Allah, wato a masallacin Annabi suke kwana. Fakultu lil bawwabi, sai na cewa dogarinsa wanda ke tsare gidan Kullahu Jabirun alal babi, ka shiga gida ka ce ma mai gidan nan Jabir yana ƙofa yana sallama. Faƙala Ibnu Abdullah, sai ya aiko ya ce a tambaye shi wani Jabir ɗan Abdullahi. Faƙultu, sai na ce ka je ka gaya mar eh na'am. Da aka gaya masa Jabir ɗan Abdullahi, fakharaja ya ta'u thawbahu, sai gashi ya fito, mayafin nasa ma yana takawa, sauri yake saboda zai fito ya haɗu da ɗan uwa sahabin manzon Allah. Fa'atanaqani, yana zuwa sai ya rungume ni, wa'tanaqtuhu, na rungume shi. Shikenan kai tsaye Jabir sai ya faɗi abin da ya kawo shi. Saboda haka sahabbai ba sa jinkiri, dama ai ilimi ya zo nema, bai jinkirta a kawo mishi ruwa ba, bai jinkirta a kawo shimfiɗa a zauna ba, bai jinkirta ya samu masauki ya huta ba. Yana rungumansa sai ya ce balagani hadisan balagani anka, wani hadisi ya iso gare ni an ce kai kai ruwaito, annaka sami'tahu min rasulillahi fil qisasi, ka ji wannan hadisi daga manzon Allah game da hisabi da za a yi a ranar kiyama. Fa khashitu an tamuta, to ina tsoro kar kai ka mutu, au amuta qabla an asma'ahu, ko ni in mutu ban riga na ji wannan hadisin ba. Shi yasa yanzu ma da ya taho gidan suna haɗuwa ya ce a bani hadisi kawai, saboda yana tsoron kar mutuwa ta shiga tsakaninsu. Kala shi kuma nan take shi ma sai ya karantar da hadisin, duk a tsaye kafin ma a zauna, tafiyar wata guda, me yasa ba za a bari a huta ba? A'a, ya ce yana tsoro kaɗayensu ya mutu. Shi kuma kai tsaye sai ya gaya mishi ya ce sami'tu rasulullahi ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa yuhsharun nasu yawmal qiyama, za a tara mutane a ranar kiyama, za a tara mu. A wata riwayar ya ce al'ibad, za a tara bayan Allah ƙuratan tsirara, gurlan babu kaciya, buhuman halittar asali, in ji manzon Allah. Idan aka ce albuhumu, kamar yadda Ibn al-Asir ya fassara a littafin an-Nihayatu fi Garib al-Hadis, yana juz'i na farko shafin 168, albuhumu jam'u bahim wa huwa fil asli alladhi la yukhalitu launahu launun siwahu, wato abin da yake halittar asali shi ake ce ma albuhumu. Shine Ibn al-Asir ya ce yani laysa fihim shay'un min al-ahati. Idan ka lura yadda Allah ke halittar mutum, yanda yaro yake zuwa duniya, yana zuwa ne lafiyayye. Wato mutum zai tashi a lahira ba shi da wata cuta ko guda, babu ciwon kai, ba makanta, ba gurgunta, ba komi, lafiyanka kalau. Wal a'rad allati takunu fi dunya kal ama wal awari wal araj wa ghairi zalika, ba makaho, babu gurgu, sannan babu mara lafiya, za a tashi ne lafiyayyu. Wa inna ma hiya ajsadun musahhaha, jikunan mutane lafiyayyu ne. Me yasa Allah ya tada mutane da lafiya a ranar tashin kiyama? Saboda khuludul abadi fil jannati aw nari, ko dai dawwama ta har abada a gidan wuta, ko dawwama ta har abada a gidan aljanna. Saboda haka ba mara lafiya, ba makaho, babu wanda yake kurma, babu gurgu, za a tashi lafiyayyu. Shine ma'anar albuhumu, ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu, annabi ya fassara da kanshi, ya ce laisa ma'ahum shay'un, domin sahabbai sun tambaye shi, ya Rasulallah, wa ma buhman, me ake nufi da albuhumu? Mun san abin da ake nufi da cewa za a tada mutane tsirara marasa kaciya, amma albuhumu ba mu sani ba. Sai annabi ya ce laisa ma'ahum shay'un, babu wanda zai tashi yana mallakan komai. Saboda haka ma tsirara za ka tashi, duk dukiyarka a duniya, duk matsayinka, da kai da talaka za ku tashi a filin Allah, a filin hisabi, a siffa guda gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai annabi ya ce thumma yunadihim bi sautin, sai Allah ya kira mutane da murya. Kaji yadda manzon Allah ya faɗa, Allah zai kira mutane da sauti, yasma'uhu man qaruba, wanda ke kusa zai ji wannan sauti, haka nan wanda yake nesa. Allah zai ce wa mutane anal maliku ana dayyanu, ni ne mai mulki, ni ne addayyanu mai yin hisabi. Saboda haka Allah zai ce wa mutane wala yanbaghi li ahadin min ahli nari an yadkhula an-nara wa lahu inda ahli jannati haqqun hatta aqsahu min. Baya cancanta ga dan wuta ya shiga wuta in dai akwai hakkinsa a wajen dan aljanna, sai an karɓa masa hakkin shi.
Allah ya ce har sai na karɓa mar. Wala yanbaghi li ahadin min ahli aljannati an yadkhula aljanna, baya cancanta ga dan aljanna ya shiga aljanna. Wa li ahadin min ahli nari indahu haqqun, alhali yana da wani hakki a wajen wani da ke cikin waɗanda za su tafi wuta, hatta a kusahu minhu, har sai na karɓi wannan hakkin gare shi. Hatta latuma, manzon Allah ya ce hatta mari idan mutum ya taɓa yi sai an yi hisabi a kai. Shine sai muka tambaya annabi, kaifa wa inna innama na'ti Allah azza wa jalla uratan gurlan buhuma? In ji Abdullah bin Unais ya ce ta ya za a yi a wannan hisabi baya ga cewar za mu je ga Allah muna tsirara, marasa kaciya, marasa mallakan komi? Sai manzon Allah ya ce bil hasanati was sayyiati, hisabin za a yi ne da ladaddaki da kuma zunubi. A ɗebi ladanka a biya bashi, in sun ƙare a ɗebi zunubin wani a jibga maka. Wannan shine hisabin Allah a ranar kiyama. Wannan hadisin ya zo mu'allakan a Sahihul Bukhari kafin hadisi na 7481, yana Kitabu Tauhid, babu qaulillahi ta'ala, inda yake fassara wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Al-Imam al-Bukhari sai kawo hadisin nan mu'allakan, kuma al-Imam Ahmad ya ruwaito shi mausulan, yana Kitabul Musnad a mujallar na 3 shafin 495. Hadisin ya inganta, yana Sahihu Targhib hadisi na 3608, yana Silsilatu Sahiha mujallar na 7 shafin 757. Akwai riwaya ta al-Imam al-Hakim na wannan hadisin na Jabir da kuma al-Imam al-Baihaqi. Bayan annabi ya karanta wannan hadisi, in ji Abdullah bin Unais, sai ya karanta aya ta 17 ta suratu Gafir, yawmahum barizun, ranar da mutane suke bayyana a filin hisabi, la yakhfa ala Allah minhum shay'un, babu wani abu da ke ɓuya gare su, wato ga Allah, game da su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah zai ce limanil mulku yawma, mulki nawaye a yau? Sai Allah ya ba da amsa lillahi alwahidil qahhar. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, a wannan rana za a saka ma kowane rai abin da ya aikata. La zulma al yawma, a wannan rana babu zalunci. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawan hisabi ne. Ma wannan yana takhariju Kitabi Sunna na Ibnu Abi Asim, hadisi na 514. So wannan ya tabbata cewa addayyan ya zo a hadisi ingantacce daga manzon Allah, wanda wannan shine hadisin Jabir. To amma matsalar da aka samu, wanda wasu malamai ba su yadda su sanya addayyanu a cikin sunayen Allah ba, kamar al-Usaimin a littafin Sunayen Allah bai sanya addayyanu ba, Ibn Hajar shi ma bai yadda addayyanu yana cikin sunayen Allah ba. Dalili, saboda shi wannan hadisin na Jabir din, al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a littafin Al-Adabul Mufrad, shine hadisin 970, ya kawo labarin gaba ɗaya na hadisin Jabir, amma hadisin babu kalmar addayyanu. Ya hashurullahu ibada, Allah zai tara bayinsa uratan gurlan buhuman, man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba, yasma'uhu man ba'uda. Allah zai kira mutane a filin hisabi, wanda ke nesa zai ji kiran Allah kamar yadda wanda ke kusa. Allah zai ce anal maliku, ni ne mai mulki. La yanbaghi li ahadin min ahli aljannati an yadkhula aljannata wa ahadun min ahli an-nar yatlubuhu bi Maslama. Baya cancanta ga wani dan aljanna ya tafi aljanna alhali akwai wani daga cikin 'yan wuta wanda aka zalunce shi, akwai hakkinsa a wajen mai tafiya aljanna, sai Allah ya karɓa mishi. Wala yanbaghi li ahadin min ahli an-nar an yadkhula an-nara wa ahadun min ahli al-jannati yatlubuhu bi mazlama. Babu wani mai tafiya wuta wanda zai tafi wuta alhali akwai hakkin wani ɗan aljanna a wajen shi. Wannan hadisin ya taho da cewa anal maliku kadai, babu anad dayyanu. To tunda an samu riwaya ta zo da wannan, kuma al-Imam al-Bukhari shi ya kawo a littafin al-Adabul Mufrad, kuma hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Sahihul Adabil Mufrad hadisin 746. Wannan dalilin shi yasa wasu malamai suke ganin ai hadisin ya zo da anal maliku kadai, ya zo kuma da anad dayyanu, wanda shi ke nuna raunin Riwayar Addayyanu. Amma hakika malamai da dama sun inganta wannan hadisi, saboda haka Addayyan ya tabbata cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ingantattu. Babu laifi don mutum ya sama yaro suna Abdudayyani, wannan suna ne da ya inganta, ko da dai akwai malaman da suke inkarin hujjojinsa, amma wannan hadisi ne wanda ya karɓu wajen masana hadisi da dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.